وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi haƙuri na ɗan makara yau. Muna cikin Kitabul Hajji, Aljami'u Sahih na Al'imam Al-Bukhari. Za mu tashi a babi na 43. Babu fadlil haram. Watan babin da yake bayani akan falalan haram. A haram, kamar yadda muka sani, a nan ana nufin alharamul makki, ko da yake haka itlaƙinsa a yana iya nufin ko alharamul makki ko alharamul madani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta Makka, shi kuma sallallahu alaihi wa sallam ya haramta Madina kamar yadda Allah ya haramta Makka. Wannan ya sa malamai sun yi ta maganganu akan falalansu. To kuma dama falalansu yana cikin abubuwa da dama, amma a farko shine girman ibada a cikinsu. Da dama manufan haram wato haɗa al'ummar musulmi cikin ibada, tauhidi ga Allah subhanahu wa ta'ala da bauta masa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya girman haram, wato ibada a ciki ko sallah a ciki tana daidai da sallah 1000 a kowane waje da ba wannan ba, wato a girman daraja. A nan kaɗai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa inda ake tashi a nufa musamman. To a nan kuma masallatai guda uku, wato bayan haram guda biyu da kuma Almasjidil Aqsa, ake tashi a je wajensu musamman, a niƙi gari a je masu musamman don yin ibada. A laifi a kowane waje sai an aikata shi ake ɗaukan zunubinsa, amma a alharamul makki khasatan, kamar yadda za mu gani, Allah subhanahu wa ta'ala yana kama mutane da laifin da suka himmatu a aikatawa ko da ba su aikata ba. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan wurare su zama a misali na zaman lafiya da aminci. Shi yasa duk inda zaka ji ana ambatan girman haram, zaka ji Allah subhanahu wa ta'ala yana nuni zuwa ga aminci, ko haram ɗin daga hurma, to haramta abubuwan da suke cutarwa ne a wato a asalinsu, amma ko da sun ƙunshi wata manfa'a, ko kamar yadda al'imam Izz ibn Abdussalam ya tahririn mas'alan, wato a misali yanka dabba, kaga cutarwa ce ga dabba, ko da yake ya ƙunshi wata maslaha na amfanan ɗan adam, kuma ɗan adam ya fi dabba muhimmanci. To a dalilin haka sai Allah subhanahu ta'ala ya ba ɗan adam umarni ya yanka don amfaninsa, amma ba don abin da yake saɓanin haka ko don cutarwa ko makamancin wannan ba. To shi yasa farauta da ko yanke itaciya duka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana a wannan wurare. Wato dai haram na da girman daraja ta fuskoki mabambanta. Alharamul madani kuma ya ishe shi girma akan kowane girma, nan ne ya ribata da jikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama daga sauran wurare, wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kyautar wa mutanen garin shakhsuhul karim, ko a ranar Hunain, lokacin da mutane suka shiga damuwa ganin yaya ake ta baiwa wasu a muslimatul fathi a ganima na raƙuma ɗaruruwa da gold da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku bar su su tafi da ganima da raƙuma da duk abin da za su tafi da shi, ko kuma ku tafi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Ba a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara haka ba. A ko ranan bai'atul Ridwan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa raba wani sashin da kansa. Kaga sahabbai su ɗauka daban, shi kuma ya bayar daban. Ya riƙa zaɓen sahabbai yana raba masu gashin kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya baiwa Abu Talhat al-Ansari ya riƙa raba wa mutane, wato sai ana raba masu gwargwadon matsayinsu da girmansu da sabiƙansu a cikin musulunci da hidima gare shi. To, a wannan dai ya ishe mu girman alharam. Wa qaulihi ta'ala, watan babin kuma har yanzu yana magana a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: inna ma umirtu an a'buda rabba hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce ya Rasulullah, ba umurce ni ba sai in bauta wa Ubangijin wannan garin wanda ya haramta ta, wato ya haramta ya girmama ta. Mun yi maganan bambancin harama na hirma da harama na hurma a jiya. Ya girmama ta, kuma komai da komai nashi, shi yake zaɓen waje sai ya sa shi mashi matsayi a wanda yake mafifici akan sauran wurare. Wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma an yi mun umarni in kasance cikin musulmi. A wani waje manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah zai masa umarni da ya ce shi ne farkon musulmi. Wani waje zai ce ya kasance cikin musulmi. To dama dai wannan babu wani iskali, abin da yake farko yana ciki. Ko misali adadi na ɗaya, in aka ƙirga 1000, ai ɗayan na nan a cikin wannan adadin dubun ko? To wannan kenan. To kuma tunda ana magana ne nan akan gari, to ana mana nuni da cewan kowane member na society na gari, komin girmansa, in dai har manzon Allah sallallahu alaihi zai zama minal muslimina, to ballantana kowa a cikin society ya wajaba ya zama yana ba da gudunmuwansa na ginuwan jikin wannan al'ummar. Ina fatan mun fahimta. Yana ba da gudunmuwa cikin ginuwan jikin al'ummar. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ba a taɓa zuwa a raba aiki ya ce shi zai yi ishrafi, wato shi zai kula da yaya kowa yake yi ba. A shi ma zai zaɓi nashi aikin da zai yi. Ranan Khandak ko da aka rarraba, shi ne dalilin Salmanu minna ahlal baiti, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki nashi. To haka ranan komai za ga duk aikin da za a yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai ɗauki, saboda wa ana minal muslimi, nuni da cewa shugaba ma ɗaya ne daga cikin ginin wannan al'umma. To tunda ana ishara zuwa balda ne, to shi yasa sai minal muslimi ne ya zama shi yafi munasaba a nan, saɓanin can da aka yi ishara zuwa ga ibada. Ko qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Nan ana maganan ibada ne. Tunda ana maganan ibada ne, to dole akwai wanda zai zama jagora cikin wannan ibada. Ko zai zama shine a farko zai yi a yi koyi da shi, wa ana awwalul muslimin, saboda ana maganan salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ne. Amma a nan tunda ana maganan gari ne, to maganan gari ya kamata ya zama da mafi girman al'umma, kuma yana nuna mana cewa ba illa ba ne kaga shugaba yana sharan masallaci, ba illa ba ne kaga shugaba yana zubawa mutanen masallaci ruwa a buta su yi alola misali, wato yana masu wata hidima daga cikin hidiman buƙata, saboda li'annahu minhum. Ina fata mun fahimta wannan bambancin ishara zuwa ga ibada da ishara zuwa ga ginin society. Wanda suke iya karatun Larabci da ɗan zurfi, yana da matukan kyau su karanta littafin Muqaddimatu Ibn Khaldun.
Yana da matukan kyau mutum ya yi ƙoƙari a rayuwansa ko sau ɗaya ya karanta Muqaddimatu Ibn Khaldun domin ya fahimci umran da kyau, ya fahimci ginin al'umma, ya fahimci dalilan da ke kawo ci gaba da dalilan da ke kawo koma bayan al'umma, da ya ake gina al'umma, da menene ma'aunai na mujtama. Wato aiki ne da kamar yadda masana da dama suka tabbatar mashi da riyada a cikin wannan majal ɗin cewa shine kaman uban wannan fannin na ilimin umran. Walahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin. Wa qawlihi jalla dhikruhu, da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, shin ba mu makkana musu haram ga yanan amintacce, gari amintacce da in mutum ya shiga, Allah ma ya faɗa, man dakhalahu kana amina, wato umurni da amintar da duk wanda ya shiga saboda addu'an Annabi Ibrahim, rabbi ij'al hadha balada aminan, ko rabbi ij'al hadha baladan aminan, ko wannan addu'o'in na Annabi Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa, ya sanya wannan gari amintaccen gari. Awalam numakkin lahum haraman aminan, amintacce garin da ba a shiga da ma ko me ake cewa, ko wukan fada ko kwari da baka, balle bindiga. Kowa zai shiga yana cikin aminci, kowa ya shiga cikin aminci, ya rayu cikin aminci. A awalam numakkin lahum. Kuma wannan shi yake nuna mana cewa amincin nan shine abin ƙaddamarwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Fitintunu da saɓani da yaƙe-yaƙe da mai aminci kuma da dukkan halittan Allah, ko da dukkan halittan Allah. Shi yasa Ammar ibn Yasir, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa thalathun min aslil iman, ko yace bazlu salami lil alami, bazlu salami lil alam, wato a yada aminci ga dukkan halittan Allah subhanahu wa ta'ala, yaɗa aminci ga dukkan halittan Allah, yaɗa zaman lafiya, yaɗa aman. Kuma abin da zai nuna maka girman aminci, Annabi Ibrahim wa huwa Rasulullah, wanda Allah ya aiko shi da tauhidi, ya aiko shi don ɗaukaka tauhidi, amma za mu gani addu'an da yake, rabbi ij'al hadhal balada aminan, sai da ya ƙaddamar da amana, sannan ya ce wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Sai da ya ƙaddamar da aminci, sannan ya ambaci tauhidi. Ka sanya wannan gari ya zama amintacce, kuma ka nisantar da ni da ‘ya'yana daga bautan gumaka. Ya fara ƙaddamar da amincin tukuna, sannan ya ambaci tauhidi, kaɗaita Allah. Domin idan babu aminci, to ibada ma da komai za a iya rasa shi. Ko saboda haka aminci asali ne mai girma, kuma abu ne wanda za a iya bazlin komai, za a iya bazlin komai, wato a bada komai saboda a same shi, in dai ba imani a halshe ma za ka iya faɗawa, wato faɗin kalman kafirci don samun aminci a halshe, ko da yake matukan zuciyanka tana nan lafiya, ko wa in adu fa'ud. Ko da yake wannan da ɗan bambanci, amma dai muhimmi shine wato aminci ana bazlin kusan kowane abu. Wannan kuma za mu ɗauki darasin nan a cikin sulhul Hudaybiyya na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da wahala a ce a ranan Suhailu ibn Amr ya nemi wani abu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai mashi ba. Duk abin da ya nema dan dai a zauna lafiya, dan dai a zauna lafiya. Kuma kaga ba cikin rauni sai kamar yadda mutane suke gani, a'a, ai musulmai suna yin wannan ne domin suna cikin rauni, in sun sami ƙarfi kuma sai su yaƙe ku. Musulmai suna cikin mafi ƙarfin ƙarfin su a wannan lokacin. Fatu Makkata zai tabbatar maka da haka. Amma duk abin da suka nema Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi masu har share sunan Rasulullahi a zahiri a takarda ya yi masu, har share wasu daga cikin sunayen Allah ya yi masu a takarda. Don mene? Domin dai a sami wannan aman ɗin, a sami aminci. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, shin ba mu makkana masu wato wannan haram ɗin amintacce, yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Ana koro, ana jawo thamarat na komai da komai. Wato in ka je, mun sani dai dama al'umumul mutlaq ba matsala ba ce wannan. Kullu umumin mukhassas, imma bi adatin, imma bi lughatin, imma bi aqlin, haka. Da haka ba wani iskali cikin wannan cewa samaratu kulli shay'in, wani ba wani mai safsata da zai zo ya ce aiko akwai 'ya'yan itacen da ba a samu, saboda haka ya an ce samaratu kulli shay'in. Wannan ba mas'ala ba ce. Ba wata umum wanda take ba wani abu da yake khassase ta, ba wato ba mukhassasa ba ce. Ana kawo samarat na komai da komai, nuni dai nau'o'in samarat. Mutuna wannan wajen yujba ilayhi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya ga mana. Ma'ana wajen sahara ne, ba a shuka ya fito a al'adance, ba waje ne da ake shuka 'ya'yan itace da sauransu, amma za ka je albarkan wannan alkawarin na Allah subhanahu wa ta'ala da wancan rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalila. Annabi Ibrahim alaihi salam, wato su da yake manzanni ne masanan Allah, da ya fara addu'a, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim wa man yarghab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad wa innahu fil akhirati laminal idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu rabbil alamin sabiha Ibrahimu. To ba dai nan ba ne, wato a baya da ya addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi taksisin waɗanda zai amsa wa addu'a. A nan da ya tashi yin addu'a sai ya taksisin tun farko da kansa. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala saboda girman rahmansa sai ya ce a kowa da kowa ma ya shiga. Saboda can min hatul uluhiyya ne, nan min hatul rububiyya ne. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay. Ana kawo ‘ya'yan itacen komai da komai, amma jawowa ake a kawo. Nan ne kaɗai za ka je ka ci apple ɗin South Africa a ma'ida ɗaya da dabinon Algeria da inabin haka, wato mabambantan wurare kuma duka wanda kila jiya aka tsinko su a gonansu, yau kuma ga su a garin Makka kana ci, garin da yake sahara ne, su ba su nomawa, amma ba ka taɓa zuwa ka ce abinci ya ƙare maka a Makka, ko an rasa abinci, ko an rasa abin da za a ci. Duk da a lokaci ɗaya mutum miliyan 3, 4 za su taru a cikin garin a lokaci ɗaya, amma za su ci abinci su bar shi, saboda yujba ilaihi samaratu kulli shay rizqan min ladunna. Wato wannan arziki ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin idan bawa ya noma abu da kansa, zai ɗan yi tunanin cewa wannan ƙoƙarinsa ne, amma idan ya ga gashi yana ci, ba shi ya noma ba, shi ya samar ba, to ya fi jingina abin, duk da duka daga wajen Allah ne subhanahu wa ta'ala, amma a wannan yanayin na biyu to ya fi jingina abin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا جرير بن عبد الحميد عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة إن هذا البلد حرمه الله La yu'dadu shawkuhu wa la yunaffaru sayduhu wa la yaltaqitu luqtatahu illa man arrafaha. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa ranar Fathu Makka, yace wannan garin Allah ya haramta shi, watan ya girmama shi, ya ɗaukaka darajansa. La yu'dadu shaukuhu, ba a karye ƙayansa, a wato itacen shi ba a cirewa ko da ƙaya ne kuwa, sai dai in ya zama yana ƙari a tariq kuma babu hanyar da za a kewaya a wuce. Wala yunaffaru saiduhu, ba a firgita a bi a farauci abin farautansa, ana ganin shi yana kai kawansa, shi ma yana cikin aminci, ya ci alfarman shiga albaladul amin. Wala yaltaqitu luqtatahu illa man arrafa. Ba a in ka ga abu ba ka ɗauka a asali in ka ga abu wani yayar ba za ka ɗauka ba, sai dai tuhdathu linnasi aqdiya ko daga baya a imma suka ce a'a, su mutane sun lalace, in aka ce in ka gani ba za ka ɗauka ba, duk da gashi nassi ne ya ce ba a yi. To amma ƙila in kai ka wuce saboda lalacewar mutane, wanda zai biyo bayan ka shi zai ɗauka, saboda haka sai ka yi amfani da wannan istisna'i ɗin, in ka gani sai ka ɗauka da niyyan ta'arifi, ba ka je ka aje ba, ka yi ta'arifi. To amma saboda lalacewar zamani yanzu wanda ya ɗauka ya yi ta'arifi ma ya zama abin mamaki, ɗaya cikin miliyan. Ana ta yaɗa wata baiwar Allah wacce ta tsinci kuɗi ta kawo, alhali akasin haka ne abin yayatawa ko abin mamaki, akasin haka ne, har da karramawa. Na'am, ta cancanci karramawa saboda lalacewan ƙiyam da zubewan komai da komai, amma mumini sai ya riƙa mamaki, to wai dama wato ba haka ya kamata kowane musulmi ya kasance ba? Dama yanzu wannan ya kai ya zama baƙo. To kaga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addini ya fara baƙo zai dawo baƙo, madalla da baƙi. To kaga wannan shine baƙuntan musulunci, a ce ka tsinci abu a Makka baladullahi haram. Ai in mutum ma zai ɓuya a garinsu ko a ƙauyensu ya yi wani abu, amma dai a Makka a ce ka tsinci kuɗi ka ɓoye, to ai wannan in aka bi aka bi sai a ga akwai matsala ma cikin imaninsa ma da Allah subhanahu wa ta'ala tukuna. Allah ya gyara mana. Ba na ce shi ba mai imani ba ne, wato dai abin dai yana nuna mana da taraddi da aka samu matuƙa da gaske. To ala kulli halin ba za a tsinci abin tsintuwa ba sai dai inda niyan a cigiyan wanda yake da shi. Babu taurithi duri makkata wa bai'iha wa shara'iha wa annan nasa fi masjidil harami sawa'un khasatan. Wato wannan babin yana magana akan shin gidajen Makka ana gadon su? Gidajen Makka ana gadon su kuma ana sayar da su, ana sayan su? Domin zai yi mutum ya ji mamakin wannan tambayan. To amma me yasa yake wannan tambayan a haka? Na ɗaya dai akwai cikin malamai akwai wanda suke ganin ba a yi, ba a sayarwa, ba a saye, ba a gado, don mene? Suka ce to ai un watan aka buɗe Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka ne ranar Fathu Makka ko ba tare da mutanen Makkan kafirai sun so ba, tilas aka buɗe garin. To kuma duk garin da aka buɗe un watan ya zama na musulmai ko? Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai raba, bai ba da ganima, bai ɗauki komai a matsayin ganima ya ba wani ba. To me wannan yake nufi? An bar shi waƙafi ga dukkan musulmi, ko ba haka ba? An bar shi waƙafi ga dukkan musulmi. Saboda haka sai garin Makka ta zama gari ne na dukkan musulmi. Duk wani musulmi yana da haƙƙi a Makka. Shi yasa Sayyidina Umar ma ya hana yin ƙofa a gidajen Makka, ya hana yin ƙofa. Duk wanda ya zo Duk gidan da ya mashi kawai ya shiga ya kwanta. Lokacin aikin hajji, lokacin ibada, duk gidan da ya maka kawai ka shiga, gidanka ne. Su kuma masu gida dama kaman a ce masu kula da waƙafi ne, suna nan suna zaman hidima ga wannan waƙafin ne naka. Mun san waƙafi ai. Suna nan suna maka zaman kula da wannan waƙafin ne kai a matsayinka na musulmi. Illa kawai manfa'an za ka amfana da shi, kuma ba za ka ce nawa ba ne in ka tashi tafiya ka ciri fanka ka sa a jaka misali. A'a, kai ma manfa'an ne naka, saboda haka sai ka amfana da shi. In lokacin tafiyan ka yayi ka tashi ka tafi. Duk gidajen haka suke. To amma zamani ne yake ta tafiya, abubuwa suna canzawa har aka kawo nan inda ake yanzu. A kwanakin hajji ma ɗaki, ko kwanakin umra in ya zo ƙarshe Ramadan ɗin misali, ɗaki ya kai a sai gidan a wani garin. Kuɗin da mutum zai biya na ɗaki na kwana 10 ya kai ya sai gida a wani garin. Kuma musamman ake targetin ranakun da aka san al'umma suna buƙata, mutane na matukan buƙata, sai a ɗaga. Kana zaune a ɗaki ɗaya yau kuɗin ɗakin riyal 5,000 yau, gobe kuma kuɗin shi riyal 500. Kana ciki yau ka biya 5,000, gobe za ka biya 500 ko 600 ko 700 misali. Saboda mene? Wai saboda a yau masu buƙatan ɗakin na da yawa, don haka an ɗaga kuɗin. Ma'ana dai ba inda ban sani ba, tunda ni ba na san duniya da yawa ba ne, amma ban san inda farashin wajen zama yake wani irin bambanta tsakanin wasu kwanaki da wasu ba, irin waɗannan kwanakin a garin Makka, irin garin Makka. Kaga wannan duka kasuwanci ce ta shiga tsabarta. Definitely akwai abin da yake haifar da haka. Abin da yake haifar da haka shine yawan buƙata. To amma yawan buƙata, inda al'umma sun yi amfani da resources ɗin da Allah, don wannan arzikin, idan muna can akan cewa wakafi ne dukkan musulmi, wannan arzikin da Allah ya bayar ne domin a hidimta wa waɗannan al'umma. Kada a ce ga wani yanayi ya zo, mutane sun shigo Makka, wani zai kwana a titi. Kuma akwai arzikin da za a yi haka, ba buƙatan tabririn wannan, watan bayanin ya za a yi a tabbatar cewa akwai arzikin da za a, kowa ya san akwai. To kuma da an so za a iya yin shi. To amma da yake waje ne da aka yi shi don a asali al'umman musulmi su je su fita daga matsayinsu na duniya, su fita daga akdar ɗinsu. Shi yasa ma ake kaya iri ɗaya, ko kaya iri ɗaya, ba wai don kana da kuɗi ka ce za ka sa riga da alkyabba, alkyabba mai tsada. A'a, kowa ya sa ƙyalle ƙwara biyu, rida'i da izari kacal. A asali wannan rida'i da izarin iri ɗaya ake sawa, ba bambanci. Kuma rashin kwalliyan ma sashin ibadan ne, rashin kwalliyan sashin ibadan ne, ba a ce kazanta ba. Ko da yake hadisi ma ya ce a ha'ula'i abidi ko ibadi a tauni shu'athan gubbaran, ko haula ibaduka a tauka shu'athan, au kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shu'athan gubbaran. Saboda haka shi wannan rashin kai ɗin da datti, hiram ɗin ba za a cire, me ake cewa, libasul ihram ɗin ba za a cire a ta wankewa ba, duk lokaci kaɗan ka cire ka wanke, ba za ka tanaji wani in wani ya datti an jima ka canza. Duk wannan dan a zama ɗaya ne. Da amma har a nan ɗin sai an shiga an bambanta. Wani za a ga an yi wani sabo designer ne, za a ɗan sa mashi alama cewa dan mutane su gane wannan fa ba irin naku ba ne. Ko? To, abubuwa dai wanda suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So ala kulli halin, gari ne wanda aka yi shi a asalinsa don dukkan al'umman musulmi Wato wanda a shi yasa har ma matsalan shin ana gado, to amma eh na'am, ana gado, amma duk da gadon, saboda a ƙara kulawa al'umma da wannan tarikan nata ne, ba wai don ya zama dama na istiglali da istirzaq daga mutane ba. To kamar yadda na ce, malamai sun yi maganganu, wasu sun tafi akan cewa ba a sayarwa, ba a sayarwa, ba a saya, sai dai kawai gado ana yi, amma ba a sayarwa, ba a saya. Wasu kuma suka ce a za a sayar, za a saya, amma ba za a yi haya ba ne, ba za a yi hayan waje don mai ibada a ce mashi sai ya biya kuɗi sannan ya zauna ba. To haka dai wato malamai suka yi maganganu akan wannan mas'alar. Liqaulihi ta'ala: innal ladhina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adhabin alim. Wato wa annan nasa fi masjidil harami sawa, mutane a cikin almasjidil haram duk ɗaya ne, ba wani wanda ya fi wani, duk daidai ne, da mutanen gari, sawa'an al-akifu fihi wal bad, da ɗan gari da baƙo duk ɗaya suke. Wannan dai ba sai mun tsawaita a cikin bayani ba, kowa ɗan gari ne. Yanzu an zo da policies masu wahala ƙwarai da gaske ga mazauna wanda suke zaune shekaru da yawa, kila ma kakanninsu ne suka je, suna sana'a, suna rayuwa a can, suna cin abinci, wanda yake su ne da guminsu da lafiyansu da rayuwansu aka gina wannan modern garin. To yanzu halin da suke ciki, bambancinsa da bauta wato ba abu da yawa bane, illa kawai bawa bawa ne wannan. Wato za a saka irin kuɗin da za a tilasta maka ka biya wa kanka da duk wanda yake ƙarƙashinka a kowace shekara, kuɗi ne da wato khayaliya, arqam khayaliya. Ni ban sani ba, ba zan iya cewa kaza bane yanzu, ban riƙe, amma dai wato ya wuce dukkan lissafi, ya wuce dukkan tasawur na mutum, dan da kan shi ya ce ya tashi ya tafi. To a duka waɗannan abubuwa ne dai wanda sun saba da sawa'anil akifu fihi wal bad, da kuma kasancewan wa'annan nasa fihi sawasiya. A mutane duk gaba ɗayansu duk daidai ne. Yanzu an bambanta ɗan ƙasa da mai tabi'iyya. Shi mai tabi'iyyan, wahalan da yake ciki, ko mai iƙama, kai mai ɗaukan iƙama, wahalan da yake ciki yanzu a abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda mai sana'a ne, suna ne kawai, yana zaune yana sana'a galiban, amma in ba ɗaiɗaiku ba, duk abin da yake samu yana tafiya kuma cikin biyan haraji na yadda zai ya sami daman ci gaba da zama da daman ci gaba da sana'a ne. لقوله تعالى: إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الآكف فيه والباد ومن يريد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. Yace saboda faɗin Allah subhanahu wataala, lalle waɗanda suka kafirce kuma suke togace mutane, suke kore mutane daga hanyar Allah subhanahu wataala, suke tsayawa tsakanin mutane da hanyar Allah, su hana mutane wato samun isa zuwa ga shiriya ko isa zuwa ga abin da Allah subhanahu wataala yake so, da kuma isa zuwa ga masallacin ɗakin Allah wanda muka sanya shi daidai, ba wani wanda ya fi wani, ba mai shi da baƙo, duk ta daidai suke, sawa'anil akifu fihi wal bad, wanda yake zaune a ciki, mazauni ɗan gari, da baƙo, mutumin ƙauye, mutumin daji, ko mutumin da yake nesa a nan ma'anansa, da wanda yake nesa da na ciki, dukkansu ɗaya ne, babu bambanci. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim, wanda duk ya nufi, wato ilhad a nan, wasu ka ce ana nufin shine kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala, wasu ka ce ana nufin dukkan sabo kawai, wasu ka ce ana nufin a'a, fasikanci da abin da yake wato kamar dai a ce fasikanci ne.
To amma dai za mu ɗauke shi da umum ɗinsa, wato dukkan wani saɓon Allah, man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi, duk wanda ya nufi wani wato bijire wa Allah da zalunci, wato da gangar ya nemi ya saba wa Allah ya bijire, neman yin hakan kawai, to Allah ya ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Ko da yake malamai sun yi fasassari akan wannan wa man yurid fihi, saboda hadisai da yawa sun tabbatar cewa Allah baya azabtar da mutum akan abin da ya niyya ko abin da zuciyansa ta raya masa, sai abin da suka aikata ko gaɓoɓi su suke tabbatarwa ko suke karyatawa. To amma wasu malamai kuma suka tafi akan cewa, ina zaton Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud da wasunsa suka tafi akan cewa ai wannan istisna'i ne Makka, wata Makka an keɓance ta daga cikin wannan umumin, saboda haka ita banda ita, ita ko niyya mutum ya yi na ɓarna ko bai aikata ba, in dai niyyan ta kai ainihin irada, domin irada ita niyya matakai ne ko akwai hajis, akwai khatir, akwai hadithun nafs, akwai ham, akwai azm, kamar yadda suke faɗi ko mawaƙi ya haɗa su a cikin waƙa: maratibul qasdi khamsun, hajisun zakaru, fa khatirun, fa hadithun nafsi fastami'a, yalihi hammun fa azmun, kulluha rufi'at illa al-akhiru fa fihi al-ithmu qad waqa'a. To amma wannan amatan kenan, amma shi a garin Makka ko hammin ne mutum yayi bai kai ga azm ba, to Allah subhanahu wataala zai rubuta masa zunubi, wanda yake kuma dama abu gwargwadon yanda yake girma, gwargwadon yanda tabi'at ɗinsa kuma wato ake buƙatan taka tsantsan cikin lamarinsa. To yanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka Ka'aba, ya ɗaukaka Makka, ya ɗaukaka haramin Makka, to haka kuma yake buƙatan taka tsantsan. An yi ta maganganu akan ina ne haramin Masjidil Harami ɗin nan da aka faɗa, cikin ɗakin Ka'aba ne ko ana nufin haram inda yake haram banda fita hillu, ko a'a ana nufin garin Makka gaba ɗaya? Kuma shin dukkan ma haram masallaci ne ko ba masallaci ne? Tunda an ce Masjidil Harami, shin dukkan haram masallaci ne ko ba masallaci ba ne? Idan dukkan haram masallaci ne, to kaga wancan hadisin na as-salatu fi masjidi hadha bi alfi salatin min ma siwaha illa al-masjidul haram ko illa al-masjidul haram, kaga sai ya zama dukkan garin Makka. So duk masallacin da mutum ya yi sallah a ciki ya zama wato yana da wannan ladan kenan. Ina fatan mun fahimta, ba sai a ɗakin Ka'aba ba, duk masallaci a garin Makka da mutum ya je ya yi sallah yana da wannan ladan na 1000 ko 100,000 akan dai aqwal hadisai, ko da yake suna da rauni, sun ce 100,000, wasu kuma sun ce a'a 100, wasu sun ce 1000. To shin yana da wannan ladan ko a'a sai a cikin masallacin haram? Sannan ishkal ɗin kuma yin sallah a irin wuraren da aka ware na sallah na cikin manyan hotels da suke kewaye da Ka'aba, shi ma sallah a cikinsu yana daidai da sallah a cikin Ka'aba ko baya ciki? To duka dai wannan iskala ne. Ni dai a gani na, kamar yadda na taɓa faɗa, idan sallan mutum zai yi jama'atan, zai bi sallan harami ne, in yayi ba wanda zai ce ba a harami ya sallah ba ko bai da ladan sallan haram. Wato ba na ce ba wanda zai ce, wato ina nufin yana matsayin yayi sallah a haram, ko duk da na san akwai masu saɓani da wannan. To amma idan sallan shi zai yi ta farilla ba ya bi haram ba, ba ya bi sallah a masallacin haram ba, zai sallan shi shi kaɗai. To ina ganin a sallah a irin waɗannan wuraren ba zai zama yana daidai da sallah a cikin Ka'aba ba. Duk da ga ɗakunan nan ma akwai ɗakin da kai da kake cikin Ka'aban ma, kake cikin ginin wato kewayen Ka'aba, baka ganin ɗakin Ka'aba yadda su suke gani daga hotel ɗinsu. Haram view ko Kana zaune a ɗaki kaman Ka'aban na gaban, kaman ka sa hannu ka taɓa, saboda kuɗi, kana da kuɗi. To shine dai bambancin. Amma kuma bayan da za ka yi ka haɗa mutane, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta, ba za ka iya ba. Amma dai kada ya zama abin alfahari da fariya da nuna isa da sauransu, ya zama an fita gaba ɗaya daga saƙon a ibada ɗin. Allah ya kare mu. To da haka iradar laifi kawai, ƙullatan laifi a wannan garin gaba ɗaya ko a cikin haram gaba ɗaya, yana zama dalilin azaban Allah mai raɗaɗi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ana. Walbadi at-tari, watan albad wannan an fassara ne ma'kufan mahbusan, wato an ce albad shine wanda yake ya zo ya bijiro ya zo ne, ma'kufan kuma wanda yake an tare shi a nan, wanda yake zaune kenan. Ga nan daga nan ka sami itikafi na sallah ko na azumi. حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب عن علي بن حسين ابن عمرو بن عثمان عن أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال يا رسول الله، أين تنزل في دارك بمكة؟ فقال: وهل ترك عقيل من رباء أو دور؟ وكان عقيل ورث أبا طالب هو وطالب، ولم يرثه جعفر ولا علي رضي الله تعالى عنهما شيئا، لأنهما كانا مسلمين، وكان عقيل وطالب كافرين، فكان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول: لا يرث المؤمن الكافر. قال ابن شهاب: وكانوا يتأولون قول الله تعالى: إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض. So wani hadisin ga nan, duk da lokaci ya riske mu da isnadin sa. Usama ibn Zaid, Allah ya kara masu yarda, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina zaka sauka in mun shiga Makka, ranar Fathu Makka kenan, ina zaka sauka a gidanka? Ya san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na da gida, to amma irin kila yana tambaya, Allahu alam, dan ya je ya hidima a gidan na gyarawa, sai ya sa ce a cikin gidan naka ina ne, wani sashi zaka sauka a gidanka? To kaga yana nuna cewa ana mallakan gida kenan. Wannan maganan mallaka din ta ga nan manzo ya ce aina tanzilu fi darika, so ya nuna ana mallakan gida. Abin da Imam Bukhari daga cikin abin da yake nuna mana kenan zuwa gare shi, ina zaka sauka daga cikin a cikin gidanka, bi Makka, a gidanka a Makka. Mun je mun san dai gidan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan inda muka sani din inda yake nan ne a wajen da hasken shi, ɗakin na na Amina ɗin nan, nan ɗin nan ne gidan nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake da yawa sun san wajen dai. A da sanannen waje ne, mutane na zuwa ziyara. To amma yanzu ban sani ba, ina zaton an killace wajen, yanzu ba a iya shiga. Ina ganin ko expansion ne ya riske shi, Allahu alam. Da yake kamar yadda ka sani, ko ina a cikin garin Makka, ko ina a watan sha'ira ne min sha'airillah, ko ina waje ne wanda yana da wani tarihi, yana da wani matsayi. To balle kuma garin Madina, balle kuma garin Madina, wato saboda albarkan da ya samu na tasharruf da jikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba na son shiga cikin wannan matsalan da abubuwan da suka faru ko suke faruwa. Muna fata wanda suke su ma suna yi da nasu ijtihadin ne. Yace na zaka sauka ya Rasulullah? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa hal taraka aqilun min riba'in aw dur? Yace Aqil dan Abu Talib lokacin bai riga musulunta ba, yana cikin muslimatul fatih. To lokacin kafin ya musulunta ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa to Aqil ya bar mana wani abu ne, domin ko da yake muka lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib ya riƙe shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ka'idan gado ba da gadon Abu Talib, ko ba gado tsakaninsu. To kuma nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganan gadon Abu Talib ne. To shi yasa malamai suka ce to Allahu alam, kila sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana nufin Wajen da zai sauka gidan Abu Talib, saboda gidan Abu Talib kaman gidansa ne. Wasu kuma suka ce ana nufin dai gidan nashi inda yake rabonsa, wanda yake bayan a rasuwan Abdullahi mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib ya ci gaba da kulawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan abubuwan. Sun dukiyar Abdullahi sun zama cikin kulan Abu Talib. To bayan wafatin Abu Talib sai Aqil ya mamaye dukkan wannan dukiya, ko da yake da shi da ɗan uwansa Talib wanda yake shine yayan Aqil ɗin, suka basu bar wa Sayyidina Ali da Sayyidina Jafar wani abu daga cikin gadan da suka samu na Abu Talib. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya bar mana wani waje ne ko wani gida. An ce rab'u kawai shine duk wajen da za a iya ɗan tsuguno, amma yawancin aka faɗe shi to yana nufin waje wanda ya ƙunshi gidaje da yawa, kama a ce ɗan irin ƙaramin estate yanzu. Amma dai duk wajen da mutum zai iya zama ana kiran shi rab'u, saboda daga zaman ne ma kalmar ta samu asali. A qala talibun lam yarisu Ja'far wala Aliyun, amma Ja'far da Aliyu Allah ya kara masu yarda ba su gaji Abu Talib la'annahuma kana muslimai, saboda su sun kasance musulmai. Wa kana aqilun wa talibun, wato wasu suna ganin duka wannan maganar Ibn Shihab ne, wa kana aqilun warisa Aba Talibin huwa wa talibun wa lam yarisu Ja'far wala Aliyun, duka maganar Ibn Shihab ne, ba yana cikin maganar Usama bane ko haka. Wato maganan hadisin ya ƙare da riba'in audur ɗin nan. To dan haka fassara ne na Ibn Shihab, Allah ya ƙara masa yarda, saboda su sun kasance musulmai, Sayyidina Ali da Sayyidina Ja'far. Kuma mun sani hadisi ya inganta, la ya tawarathu ahlu millatayn shatta ko. Wa kana Aqilun wa Talibun kafirai, fa kana Umar ibn al-Khattab yace Aqil wa Talib kuma sun kasance su kafirai ne. To amma nan ma'ana kamar yana ƙarfafa kaulin da mafi yawan ahlus sunna ko a ce malaman ahlus sunna suka tafi akai na cewa Abu Talib bai mutu cikin musulunci ba. To wasu kuma suna bambanta a Abu Talib ya mutu cikin yana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala, amma bai bayyana imaninsa ba, sai dai wasu maganganunsa a suna tabbatar da wannan imanin ko a dumnan irin walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin ɗin nan da sauransu. To dai wannan magana ce ta saɓani mai girma tsakanin ahlus sunna da Shi'a. Mas'ala ce mai girma sosai wanda yake gaskiya Abu Talib in aka kalli wato maganganunsa da ayyukansa, to abu na Allah ne subhanahu wa ta'ala, amma dai lallai mas'ala ce da tana da rikici, wato akwai magana a cikinta sosai, a wanda su Shi'a suna tuhuman ahlus sunna a ciki da cewa sun yi wasa da tarihi domin a nuni da cewa Abu Talib Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da wasu ayoyi da Allah yake nuna kaman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi. Ayan ma kana lin-nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Suna ganin cewan irin waɗannan ayoyin da Abu Talib ake. Allahu alam. Wasunsu suna faɗaɗawa har su kai zuwa ga waɗanda suka rayu suka rasu kafin ma musulunci, irin su mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake wannan wuce iyaka ne. To amma dai yanzu ba shine mawdu'in maganar mu ba. A taƙaice wannan dai maganan Ibn Shihab bin Zuhri ne, Allah ya kara masa yarda, a ganin wasu Yana ƙoƙarin fassara cewa hal taraka aqilun min riba'in audu. To amma kaga ai ma manzo Allah bai da gadan Abu Talib. Saboda haka maganar farkonta da ƙarshenta akwai bambanci. Ko an tambaye shi ina zai zauna, sai ya ce shin Aqil ya bar mana wani wajen zama ne? Sai kuma aka kawo maganan gado, Aqilu da Talib su suka gaji Abu Talib, amma Jafar da Aliyu su ba su gaje shi ba. Da ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama a asali bai da gadan Abu Talib. Saboda haka mas'ala ce ta Aqilu yayi satsu akan dukiyan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda yake hannu wajen baban shi. Bayan rasuwan baban nashi, sai ya maimakon ya ci gaba da kiyaye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar dai yadda duk dukiyar mutanen musulman Makka wanda suka yi hijira, muhajirai, mutanen Makka suka shiga suka ƙwace, wanda mun sani shine ya kai zuwa ga yaƙin Badru. To haka shi ma Aqil ya yi da dukiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda da suke cikin ƙarƙashin kafalan mahaifinsa Abu Talib. Su ba mas'alar gado ba ce a asalinta. فكان عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول لا يرث المؤمن الكافر. Umar ibn al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya kasance yana cewa mu'mini ba zai gaji kafiri ba. Ina fatan mun fahimci bambancin da ke ciki din. Hadisin asalin shi ba maganan gado ba ne in muka kalli farkon shi, a ƙarshen shi kuma maganan gado ne, dan aka fassaran rawi din ne yanzu wannan. To kuma mun san a fahimtar rawi da matsayinsa a wajen malaman hadisi, wajen malaman usul nake sun ci, da malaman fiqh. Qala Ibn Shihab wa kanu yata'awwaluna qawla Allah ta'ala. Ibn Shihab ya ce sun kasance suna tawilin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wannan kawai ayan mahallu shahid a cikin shi shine ulaika ba'dhum awliya'u ba'd ɗin nan, cewa wasun suna gadon wasu, cewa suna fassara wannan ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladzina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, cewa mu'minai wasu sashen su na gadon wasu sashi, wato in su mu'minai ne, idan mutum ya zama mu'mini ne, magajinsa kuma ya zama yana da haƙƙi, yana cikin warasansa, to zai zama wani sashen sa suna jibintar lamarin wani sashi. Wallahu alam. Za mu haƙura haka nan insha Allah har zuwa sati mai zuwa. Allah ya taimake mu. Za mu bar ɗan abin da ya rage don tambaya. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambayoyi guda uku ne.
Wai.
Daga masu sauraron karatu a Saudiya.
Na'am.
Na. Wannan ya ce wai irin wanda suke zaune a can amma ba 'yan ƙasa ba, masu ɓoye-ɓoyen nan.
Na'am.
Sai mutum ya bi wasu hanyoyi ya aikin haji da ƙa'idojin aikin hajin da komai, amma bai bi ƙa'idojin hukuma ba da ta saka. Za a itibarin wannan aikin hajin nashi?
Wata rana an kawo wa shehi na wannan tambayan. Ina zaune sai na karɓi tambayoyi ina dubawa kafin a ƙaddamar masa, sai na ga tambaya irin wannan sai na cire ta. To kai kuma yanzu yau ka tambaye ni, kuma tambayan ta riga ta shiga cikin mic. Saboda dole in amsa. Abin da yasa na cire, idan na ce za a karɓi aikin hajjin shi, kaman ina na bari, idan na bari aka yi fatawa da cewa za a karɓi aikin hajjinsa, kaman ana wa hukuman da take ƙoƙarin tsara ibadan mutane don kada a sami cunkoso da wahala da sauransu, kamar ana mata zagon ƙasa kenan. Ko tana aiki ana ayyada mutane su fita daga cikin tsari domin su ɓata wannan, wanda yake mun san kuma har cunkoso aka samu, aka sami mutuwan dubban mutane ba shekaru da yawa ba a nan baya, saboda matsalan wannan iya tsarawa da gudanarwa. Wanda kuma duka wannan yawaitawan kar takaita adadin da ake da sauransu, duka ƙoƙari ne na al'umma a samu a yi ibadan nan cikin sauƙi ba tare da wahala matsananci ba wanda ba za a iya ɗauka ba. Idan kuma na ce ba za a karɓa ba, na yi wa Allah shishigi. Ko? Ila ma albarkacin ɗayansu ne Allah zai karɓi ibadan duka wanda suka je aikin hajji. Ila albarkacin ɗayan cikin waɗanda ya irin wannan ɗin ne Allahu alam, ban sani ba, misali nake yi. So ban isa in yi wa Allah shishigi in ce ba za a karɓa ba. Amma dai kawai a babin dacewa saboda almasalih, wannan yana cikin babin maslaha ne, to sai a ce da Allah kar ya yi haka ɗin. To kuma ka san akwai fatawan da ake yi a fili, akwai fatawan da ake yi ga ɗaiɗaiku. Ba wai ana nufin ɓoye za ta saba ba ne, a'a, ga ɗaiɗaiku za a lura da waƙi'insa, sai a yi fatawan da ta dace da yanayinsa shi mai tambaya a wannan lokacin. Akwai kuma amsan da amsa ce da ta shafi kowa da kowa. Na'am.
Na'am. Tambaya na biyu ya ce an karanta fadalan haram, sannan kuma a baya an karanta hadisai da suke magana akan bambancin sallah a waɗannan masallatan. To ya ce kamar tashi da ake yi musamman daga wasu ƙasashe a tafi don yin addu'a musamman kaɗai don wata buƙata ko wani ya sa a je a mishi, shi ma za a iya sama mishi asali zuwa Maka ya addu'a?
To, hadisi dai dama cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida. Ba a niƙan gari a tafi musamman. To kaga hadisi ya yi itlaq.
Na'am.
To shin akwai wani abu da ya taqyidin wannan itlaqin? Babu. Musamman in aka je addu'a, ita kanta sallah a ma'ananta na lugha addu'a ce. An fahimta? So in dai ba abin da za a roƙa haramtacce ba ne ko makamancin wannan, ko abin da yake da shubha ko haka, to ai ba za a ce a hana mutum ya tashi ya je don neman buƙatansa da addu'a. Za a je don dukkan dalilin abin da yake an addini ya yadda a yi shi a masallaci. Ina fatan mun fahimta. Don abin da addini ya yadda a yi shi a masallaci, to za a tashi a je Makka don shi. Kamar yanzu misali, mutum zai tashi ya je don sauraron karatun wani malami ko a masallacin haram, ko don riwaya daga wajen wani malami daga cikin malaman masallacin haram. Tun ban kai shekara 20 ba ina da malamai da na ɗauki karatu a gabansu a tsakanin haramin Makka da haramin Madina, ko tun ban fi 20 ba, wanda kuma musamman yana cikin lissafi na in zan tafi ina niyan zan zauna gaban malam wane in ɗauki karatu. Saboda haka ba laifi ba ne mutum ya tashi ya je da wannan niyan, kuma matukan dai abin da zai roƙa ba haramtacce ba ne. Kuma hadisi dai shaddur rihal, a shi yasa la tushaddu rihalu ila masjidin lil ibadati fihi illa ila thalathati masajida. To saboda kaga wannan ai ibada ne addu'a ko? So ba za a hana ba. Kuma kaga misali makahon da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi bukatansa, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya je ya alola ya je masallaci. Kaga zai je ne musamman don ya addu'a ya tawassuli, amma shi umarni zai tashi ya je masallaci don ya addu'a ya tawassuli. Saboda haka ba za a ce ba, duk da asali shine wai za su alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an. Saboda haka duk inda kake a ka roki Allah, Allah zai amsa maka.
Masha Allah. Tambaya na ƙarshe, shi ma daga can wani yana roƙon cewa irin wuraren da aka san cewa sun tabbata wuraren tarihi ne, yana da kyau cikin karatu saboda su da suke can da masu yawan zuwa a riƙa faɗin waɗannan wuraren da ba da ma ko misalai wanda da mutum ya je zai saurin ganewa ko wani abu makamancin.
Na gane. To alhamdulillah, ni ba na cikin wanda suka san wannan ƙwarai, amma alhamdulillah yanzu malamai sun sauƙaƙa waɗannan abubuwan ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda suka yi atlalis, za ga atlasul haramil makki, atlasul haramin nabawi, haka an yi atlalis. Wannan atlalis ɗin galiban duk wani waje wanda yake yana da wata, wato yana da wani tarihi, sun yi ishara zuwa ga iga inda za ka sami wajen. Kawai abin da yake faruwa shine wasu wuraren yanzu ba za ka iya isa zuwa gare su ba, saboda an riga an yi gine-gine, an riga an yi manyan gine-gine an rufe su, sai dai a ce suna daidai inda abu kaza yake. Ko kaman misali Bi'ru Buda'a ba tana nan a ƙasan Hilton ba ne, Hilton ne ko? Ina jin Hilton ne na Madina. To kaga ai ba yanda za a ji, tana ƙarƙashin hotel ɗin yanzu, an riga an yi hotel a wajen.
So mafi yawa an riga an rufe su, ko da yake yanzu hukuman Saudiya ta dawo da muhimmanta waɗannan athar ɗin, tana ƙoƙarin hifaz akan waɗansu waɗanda suka ragu. So wanda yake muna ganin cewa da yawa daga bayan Allah suna ganin ba wannan gine-ginen ba su kai muhimmancin kiyaye tarihin ba. Saboda haka da za a iya gine-ginen a wani waje daban kuma a kiyaye tarihin inda zai yiwu. Akwai inda ba zai yiwu ba, kamar yanzu tausi'an masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga dole a yi tausi'an masallaci, kuma wannan tausi'an zai shigar da yanzu misali duk inda masallacin nan yake ai gidajen sahabbai ne da wurare masu matukan girma a tarihi mabambanta. To ala kulli halin yanzu akwai atlas na Almadina Munawwara wanda yake nuni zuwa ga wannan. Sannan akwai wani abu da aka yi kwanan nan, amma shi ma na Alhujjar Sharifa ne kawai da wani sashi na garin Madina din, wanda suka yi amfani da irin wato technology na me suke kiran shi, na zamani, na artificial intelligence ɗin nan, me ake ce mashi, na manta. To ala kulli halin suka yi wajen ta yanda in ka shiga za ka sami kanka kaman kana cikin ma ɗakunan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin sun ciyar da abin gaba matuƙa da gaske. Irin in ka shiga ciki kawai ga kanan a cikin ɗakunan kawai, kaman ka sa hannu ka taɓa duk abin da kake so ka taɓa. To so akwai waɗannan ayyukan da yawa da aka yi. Na.
Assalamu alaikum kan kula. A dangane da maganar haramun Makka ɗin nan ne. Malam, na taɓa samun wani ya ce min wani malami ya musu karatu a cikin wani masallaci a nan garin Makka.
Na.
Ya gaya musu, ya ce da sallah a wannan masallacin da harami duk ladan su ɗaya. Kuma 'yan alhazai ne da suka tafi daga Najeriya. Kuma har
ya sallah a wasu daga cikin masallatan da ke garin Makka da kuma na harami duk ladan
eh wai yawwa, wai ya gaya musu haka. Kuma aikin hajji suka je yi.
Ta shi ne ce ana wasu suna ganin cewa Almasjidul Haram ya shafi duka kawai garin gaba ɗaya.
To shi ne nake so ko malam zai emphasis akan haka.
Ba zai zama haka ba gaskiya. Ba zai zama haka. Da duk garin Masjidul Haram ne, da ba za ka yi bawali a ko ina akan hanya ba. Da ba za a zo wa iyali a ko ina a cikin garin ba. Ko?
Gaskiya ne.
Da duk garin masallaci ne. Su da haka kauli mafi rinjaye shine dai masallacin haram shine masallaci. Amma ba za a ce kuma sauran ma ba su da hususiya. Yawanci malamai suna wannan saboda fatawa ce wanda ta dace da zamani. Idan ba a yi hakan ba, mutane suka ce sai aka ce kowa sai ya tashi ya je haram, za a dinga samun cunkoson da ba za a iya controlling ba, musamman a wannan zamani. Shi yasa
الله أكبر، الله أكبر.
Allah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. So wannan shine, akramakallah.
Na'am.
Don haka a ƙauli mafi rinjaye ba za a kira duk garin masallacin haram ba. Ba zai yiwu ba. Amma dai malamai sukan fifita wannan amsan na cewa duk garin saboda lura da zahma kamar yadda na faɗi da cikowa, ana yi ne don maslahan al'umma.
Na'am.
An fahimta?
Na'am.
In aka ce a taso duk gaba ɗaya a zo haram kowa da kowa, musamman a cikin wannan yanayin, mafi yawan sallolin ba za su yiwu ba. Ba za su yiwu ba. Kuma ba kowa ne yake da ƙarfin da zai iya ɗaukan kowane irin yanayi ba. Don haka control ɗin abu ne mai kyau. In aka yi da niyya mai kyau, ba don sakaci da kasala ba. To malamai suna yin fatawa da zai zama sauƙi, kuma ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi zaɓi, yana zaɓen. To matukan akwai kuma ƙauli biyu cikin matsala. Wannan ba matsala ne na imani da kafirci ba, matsala ne na ijtihadin malamai. Saboda haka matukan akwai ƙauli biyu, to akwai sa'a, mu'mini suna cikin sa'a. To haka ko mujtahidi yana cikin sa'a ya lura da wasu abubuwa sai ya ijtihadin da yake ganin ya fi sauƙi ga al'umma. Ina fata an fahimta.
Na'am.
So ba ana yi don cutarwa ba ne, ana yi don lura da maslaha ne. Na'am, a ba wani yana Insha Allah.
Allah saka da alheri.
Ba daga cikin hikima ko kaɗan ka ce a'a, dole dole sai an riƙe wancan fatawan guda ɗaya. In ka ce haka, to sallolin ma ba za su yi ba ga mutane da dama. A wannan ina cikin wanda suka yi ƙoƙarin yin umra daren ƙarshe na Ramadan. Wannan umran tun ƙarfe 3 na shigo ina son in samu in yi umra, ban samu na yi na shiga na mataf sahnul tawaf ba sai bayan gari ya waye sarai gaba ɗaya, irin kama a ce ƙarfe 8 haka. Ba hali kuma, ba wai ba hali, no way. To kaga umra kenan ma, balle kuma lokacin hajji kila abin zai iya fin haka. Na'am.
Akramakallah, Ina akan sallah ne.
Na'am.
Wajen tahiya malam, idan an zo ƙarshe sai ka ga wasu sai sun sai haka da hannu biyu.
A ba ya da wani asali.
Na'am.
Abin da yake da asali yatsa ɗaya ko yatsu guda biyu, a babbar yatsa da ita sabbaha. Amma duk gaba ɗayan yatsu ba ya da asali.
Na'am. Da kuma limami ne zai yi wajen sallama ba ya ce assalamu alaikum, ya ce salamu alaikum.
A'a. Malam mai muktasar ya ce in an yi haka sallama ba ta yi ba. To amma kar ka mance salamun alaikum shine aka hana. In ka ji lima ya ce salamu alaikum, to ya ce assala ɗin as ɗin baka ji ba ne. In dai ka ji salam bai ce mun ba, domin shi kalman ɗayan biyu ne, ko assalamu ko salamun. Babu wani abu salam, babu wannan, ba larabci ba ne. Salamu alaikum, a to akwai as ɗin ba a ji ba ne. Wannan kenan. Sannan kuma abu na biyu, ka san shi a wajen Abu Hanifa ma dai aslan ko ba a yi sallama ba ma sallah ta yi. In dai an riga an zauna ta hiyan, sai ka ga wani zai ce a malam wane sallah ta yi, duk abin da zai nuni da ka'idar da sallah an fita daga cikin sallah, sallah ta yi, ta cika. To amma dai wajen malaman malikiya sun tsananta cewa ba malikiya ba kawai, kuma da wasu malaman, cewa dole sai an yi sallama da wannan alif da lam in aka yi babu shi ba ta yi ba. Na.
Assalamu alaikum. Maulana, game da bilhadin.
Na?
Bilhadin da aka yi magana.
Mene?
Wa man yurid fihi bilhadin. Ko da mutum a garin Makka ya kalli wani, ko da na kallo ne na cutarwa haka. Misali harara.
Ai dai Hammu na ce, akramakumullah, akwai abubuwa an ce ban tsaya na yi bayani ba ne.
Na'am.
Akwai, na ce akwai hajis, akwai khatir, akwai hadithun nafsi, sannan akwai hammu. Hajisu da khatiru da hadithun nafs ban magana akan su ba kwata-kwata.
Na'am.
To ga kuma kallo na cutarwa kila bai wuce khatir ba. To wannan ba za ka, akwai abin da ɗan adam baya iya controlling ɗinsa akan kansa. Wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma aka ce hammu shine abin da mutum ya himmatu ya so ya aikata.
Na'am.
Shine martaban da na ce ana mu'akhaza, ba azmu kaɗai wanda yake a gaba wajen malamai gaba ɗaya a ko ina ne ana ɗauka ba.
Ka ba wani. Akwai kuma na ga lokaci ya ƙure, na ga an kawo POS ɗin nan. Amma ina so in ba da shawara ne. Akwai buƙata shawara ta ko in bari daga baya? To shawara ta, a yi haƙuri da shi shi ma har sai inda buƙata. Har sai inda buƙata. Muna da wani abu da za mu yi, mun ce za mu yi committee. Ok, to muna da wani abu da za mu yi, abu kaza. Abu kaza. Muna buƙatan kaza don gudanar da shi. To sai mu, ok, budget ɗin shi kaza ne, to shikenan sai a zo a yi taimako. Amma kar mu bar shi irin kawai alaba irin fi sabilillahi nan kowa kullum. Ni wannan mazhaban ba mazhaba ta bace. Neman kuɗi ban da abin da zan yi da shi. Ba na.
Assalamu alaikum.
Kai kuma ka saba da ni, kuma matsala ce ijtihadiyya. Saboda haka matsala ce ta ijtihadi, so an sami kaulani, sai ku zaɓa, sai a nemi murajjihat, sai a sami abubuwan da za su tarjihin wani kauli akan wani kauli. Oh to alhamdulillah, dan da na san ya saba da ni, to bismillah. Haka ne.
Duk shi ne da ya sa muke ɗan abu nan. Yes, yana da daɗi hakan idan muna da project mu san me za mu tara ko me za mu yi. Ni malam ɗan nawa abu na ɗin kenan.
Wallahi fa muna da shagwaba ne. Ƙananan abubuwa da za mu yi faɗin nan, Allah bai hana mu yadda za mu yi su. Wallahi Allah bai hana mu. Kuma wancan uslubin ana ta yin shi a rayuwa bai haifar da ɗa mai ido ba. Irin kamar masallaci, kaga sadakan masallaci kullum ana magana yau ₦20,000, gobe ₦2,000, jibi ₦5,000. Ni ina ganin maimakon haka mu bari in muna da wani abu za mu yi, mu gwada wannan ɗin. Amma fa duk abin da majority ta tafi a kai, ni ma na tafi a kai. Duk abin da majority ta tafi a kai, ni ma na tafi a kai. Amma dai ina ba da shawara ne. Wallahi ba wani hai. Wallahi ba haka ba ne. Tsari ne. Ni ina da experience gwargwado a cikin gudanar da ayyukan addini. Gwargwado. Gwargwado da ina ganin kuma daga cikin abin da ke damuna, nake fatan abin da na sani Allah ya bani iko in sami wanda zan nuna masu su gane wannan abin. To wannan na ciki. Wallahi yana ciki. Irin ya jiya aka yi bai working ba, ya yau aka yi yayi working. Me ya hana na jiya yayi working, me ya sa na yau yayi working? To ina son in sami dama, in sami matasa, in ba su shawarwari masu aikin addini na yanda kila in suka yi wasu abubuwa aikin zai yi working. To yawanci irin abubuwan kuɗi kuɗi a ta tara kuɗin nan kaza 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 yana da matsaloli. Amma ana da abin da za a yi da shi an haddade, to sai a yi wannan abin ɗin kuma tare da manufa sosai. Da yanzu abin da kuka yi na kirada ya yi ma'ana, duk da dai ni yanzu an dame ni kullum, ba ranan da tun da aka fara ba ranan da wani ba zai zo min cewa a bashi jari cikin wannan tsarin ba, ya ɗauka ni ne nake jagorantar abin. So amma dai duk da haka kaga an ware wani abu ne aka yi, kila ma ba za a ƙara wani abu mai girman shi ba sai bayan shekara guda, kila bayan wata 6 misali. An ayyana wata manufa, muna da mara lafiya misali, mun zo nan sai mu ce a wane ɗalibin makarantar nan ya ba lafiya, yana asibiti, yana buƙatar taimako, la sama Allah, wane ɗalibin makarantar nan ya yi gobara, da Allah a haɗa masa taimako. Sai mu haɗa don wannan manufan, abin da aka haɗa sai a je a bashi. To a wannan tsarin ka fi iya samun abin da kake so ka aiwatar. Amma daga wannan ɗan kwabo kwabo kwabon, saboda ɗan adam ya fi yin abu inda motivation. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.